Haske gari kuma tso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Yawa masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci na wannan shiri da muka tafi, da fatan an ga waɗannan sanarwa na shirye-shirye da suka shafi aikin hajji. Allah ya sa a yi aikin hajji karɓaɓɓe, kuma Allah ya sa a karanci abin da maluman suke koyarwa. A kai tsaye bari mu duba malam. Malam, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, bari mu ɗora a tambayoyin mutanen da suke kan kallon mu yanzu kuma suke rubuto su mintuna 3, 4 da suka gabata. Wannan mai tambaya ke cewa, assalamu alaikum, barka da warhaka. Malam, tambaya ta ita ce, ko ya halatta in yi karatun Alkur'ani ta hanyar waya ta hannu ba tare da na yi alwala ba?
Ya halatta.
To, alhamdulillah.
Ba sharaɗi ba ne cewa in mutum zai karanta Qur'ani sai ya yi alwala.
Na'am.
Eh, wannan shi ne.
To, Allah ya saka da to sai kusan tagwayen tambayoyi ne. Shi kuma ɗan cewa yake, assalamu alaikum malam, ya halatta in yi karatun Alkur'ani sai in ce Allah ya kai ladan cikin kabarin mahaifina?
To, mun amsa irin wannan tambaya. La shakka irin waɗannan abubuwa asali kafin mutum ya yi abu ya kamata ya duba cewa shin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan abin akwai shi?
Na'am.
Misali, Qur'ani ana karanta shi, mutuwa ana yi, an yi wa annabin Allah mace-mace daga cikin waɗanda suke da dangantaka da shi da 'ya'yansa da wadda suke kusa da shi da sahabansa, wadda akwai waɗanda annabin Allah zai zauna ana gane bakin cikinsa. To amma a duk da irin wannan yanayi ba a samu ba a lokacin manzon Allah wala lokacin sahabansa cewa akan yi wannan danne wato dan wato amfanan mamaci.
Na'am. Na'am.
Misali, karanta Alkur'ani ko mutum ya yi wata sallah cewa ya yi ta danne don shi mamaci, wanda abu ne da asbabuhu mawjud, wato sabubansa a wannan lokacin akwai su. To amma me yasa ba a yi ba? Saboda haka tun da ba a yi a lokacin manzon Allah ba, abin da ya kamata mutum ya yi abin da ya tabbata shine ya tabbata annabin Allah cewa addu'a yana amfanan mamaci, musamman ‘ya'yansa, ko sadakatul jariya da za a yi wa mamaci, a assasa wani abu ko a gina wani abu ko a tona wani abu na rijiya ko na ruwa, a ce wannan gawa ne aka yi shi, duk ladan ya dinga tafiya masa, wannan duk ya tabbata.
Na'am.
So da haka game da hakan nan, shi din ya sayi Alƙur'anin ya bari ana karantawa, ba wai don shi ba. Kamar dai nau'i ne na ilimi, kamar yadda ya tabbata sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Hurairah, cewa daga cikin abin da ya bari ya bar Alƙur'ani warrata, wato ya bari ana karantawa yana samun lada, ba wai a karanta masa Alƙur'anin ba.
Na'am.
Saboda haka abin da ya fi, wa in kana akwai malaman da suke magana akan wannan cewa suna ganin babu laifi, to amma tun da ba a samu a lokacin manzon Allah ba, abin da ya fi shine wato a yi abin da ya tabbata.
Rashin.
In an karanta Alkur'ani, a karanta don kai kanka, amma addu'a ka shigar da shi a ciki.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan shine ba a sadakan ladan karatun Alkur'ani, sai dai a masa addu'a idan an karanta Alkur'ani a matsayin cewa ibada aka yi.
Na'am.
Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. To, bari mu tafi ƙasar Ghana mu duba tambayar Hassan Haruna wanda yake cewa ina muku gaisuwa da fatan alheri. Allah ya saka wa malam da kuma Allah ya saka muku da alheri. Malam, tambaya ta ita ce, wane lokaci ne ya kamata ɗan adam ya tashi cikin dare ya kusanci mahaliccinsa?
Yi haƙuri, ban ji tambayar da kyau ba.
Yana tambaya kan lokacin da ya kamata mutum ya tashi a cikin dare, tunda daren kashi-kashi ne, akwai sulisi na ɗaya, na biyu, na uku. Wane lokaci ya kamata mutum ya tashi ya kusanci mahaliccinsa?
To, in dai ya san cewa yana da daman tashi, shine sulusin ƙarshe na dare.
Na'am.
Wato idan ka kasa dare kashi uku, kashin ƙarshe wanda yake haɗuwa da fitan alfijir.
Na'am.
Wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira da annaban Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yakan sauko saman duniya a kashin daren uku na ƙarshe. Allah yakan sauko saman duniya ce wanda wa zai roke ni in bashi, wa zai yi addu'a, wa zai nemi gafaran gafarta masa, wa zai nemi wani abu in bashi, wa yake da wata buƙata in biya masa ita.
Na'am.
Wannan lokaci shi ya fi dacewa.
Haka hadisin da ya tabbata Sahih Muslim, hadisin Jabir dan Abdullahi, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku yana gudun cewa ba zai iya tashi cikin dare ba, to yayi witiri a farkon dare. To amma in mutum yana kwaɗin cewa zai tashi, to ya jinkirta wutirinsa zuwa ƙarshen dare lokacin da ya tashi, saboda lokaci ne wanda yake da muhimmanci, wato ana shaidain wannan lokacin.
Na'am.
Wanda kuma ya tabbata Sahih Bukhari, hadisin Abdurrahman bin Abdul Qari na kisan Umar lokacin da ya tara sahabai a sallan tarawihi na Ramadana. Lokacin da ya ga sun haɗu a farkon dare suke kiya suke sallan tarawihi, sai yake cewa wanda suke bari, wato ƙarshen daren da suke bacci shi yafi akan wannan farkon raya dare da suke yi. Saboda haka abin da ya fi shine wato jinkirtawa zuwa wannan lokaci saboda muhimmancinsa.
Na'am.
Haka hadisin ya zo a hadisin Jabir a cikin Sahih Muslim cewa ƙarshen daren akwai wani lokaci ba wanda zai dace da shi yana roƙon Allah wani abu face ya biya masa. Saboda haka wannan lokaci shine lokaci wanda yake da matuƙar muhimmanci da in mutum zai iya wato ya amfanu da shi ya tashi a wannan lokaci.
Gaskiya.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai mu dawo tarayyar Najeriya. Wannan bawan Allah mai suna Abdullahi Kabiru Abdullahi daga karamar hukumar Kagarko da ke jihar Kaduna yake cewa, malam, ina matsayin mutumin da ya saci kuɗin gwamnati ya je aikin hajji?
To, mun yi bayani akan irin wannan, ko kuɗin gwamnati ko dai kuɗin haram.
Na'am.
Abinda yake nan bayi da lada. Wato dalili kuma hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda riwayan Imam Muslim yake cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban.
Na'am.
Da riwayan da suka yi ittifaki a kansa cewa wanda ya sadaka daga abin da ya samu na hanya wadda yake tsaftatacce mai sarki, Allah zai karɓa.
Na'am.
Da wancan riwayar Imam Muslim cewa Allah tsaftatacce ne mai sarki ne, baya karɓan abu sai mai tsafta kuma mai sarki. Saboda haka wannan ya gwada mana duk abin da yake na haramun Allah ba zai karɓe shi ba. Dalili kuma har yanzu a hadisin da ya tabbata Sahih Muslim, asalinsa Bukhari da Muslim, a hadisin Abdullah Ibn Umar ya zo a nan a Sahih Bukhari da hadisin Abi Hurairah cewa Allah baya karɓan sallah sai da alwala. A riwayan Imam Muslim cewa baya karɓan sadaka min ghulul. Al-ghulul asalin ka saci wani abu na al'umma.
Na'am.
So da a nan wanda yi wani aikin lada ko ya yi sadaka ko ya yi kyauta ko ya yi aikin haji da abin da ya shafi wato a kuɗi na haramun bayi da lada. Sai dai a nan idan ya yi aikin hajin ada'an, wato aikin hajin ya faɗi a kansa.
Na'am.
Aikin hajin ya yi amma ba karɓaɓɓe ba. Sai dai ba za a ce masa ya rama aikin hajinsa ba.
Na'am.
Ina fatan kana fahimtar bayanin da nake.
Na fahimta. Na fahimta malam.
Yawa, saboda haka idan ya yi aikin haji,
Amma bayan ya tuba kuma in ya samu wasu kuɗin da ba na haram ba zai iya komawa ya sake yi don neman lada.
yawa wannan shi ya fi. A yanzu ma kar ya yi aikin hajin, ya yi ƙoƙari ya biya bashi.
Na'am.
Ba burgewa ba ne ya tafi aikin haji alhali akwai hakkokin mutane, saboda Allah baya yafe hakkin mutane.
Na'am.
Abin da ka sata na mutane Allah ba zai yafe ba, bal annabin Allah da can duk wanda ma ya wannan ba zai ma masa sallah ba. Duk wanda ya fahimci barawo ko ya saci wani abin da yake na jama'a ko na al'umma, annabin Allah in ya mutu ba zai masa sallah ba. Saboda haka kamata yayi mutum ya ji tsoron Allah, in dai abin da ya san cewa na haramun ne, kare wani aikin ibada ba ce ya yi ƙoƙarin wato fita da biyan wannan hakkin da ya tsoro a kansa. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alheri. Sai tambayar Malama Fatima daga Najeriya take cewa muna son malam ya mana ƙarin bayani. Shin a dabbobin nan da ake yankawa alayya, su raƙumi, sa rago, akwai bambanci da ake samu na lada ko kuma duk ladan su ɗaya?
To la shakka an dai ce a yi, to amma abin da ya fi na ɗaya tsoron Allah.
Na'am.
Duk kowanne mutum ya yanka ya zama ya ji tsoron Allah.
Na'am.
Wato Allah yake lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Na'am.
Naman abin da kuka yanka da jinin da kuka zubar ba zai kai gurin Allah ba. Abin da Allah ke dubawa a gurin ku shine ikhlasi da taqwa.
Na'am.
Iya tsoron Allahnku da takawarku shine abin da Allah zai duba.
Na'am.
Kenan a nan wannan kenan ya zamana cewa dabban da mutum zai yanka, sawa'un rago ne ko kuma raƙumi ko sa, na farko ya sanya ikhlasi a ciki. Sai dai malamai sun tattauna shin me yafi.
Na'am.
A sun kasu kashi biyu. A jamhurin malamai sun tafi akan cewa abin da ya fi lada a nan shine raƙumi, sai kuma sa, sai kuma abin da ya shafi mai rago. Dalilin su da suka kafa da shi hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, wanda shi asalin hadisin ya zo yana bayani akan abin da ya shafi wato tafiya juma'a cikin farkon lokaci, ta inda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda ya yi wanka sa'annan ya tafi juma'a a farkon lokaci yana daidai da wanda ya sadakar raƙumi, wanda kuma ya je sa'a ta biyu yana daidai wanda ya sadakan sa, wanda kuma ya je sa'a ta uku yana daidai da wanda ya sadakan rago.
Na'am.
Saboda haka a nan suke ganin cewa annabin Allah ya fifita raƙumi, sa'annan kuma sa, sa'annan kuma abin da ya shafi wato a rago ɗin kenan. Wanda kuma a wannan malamai kamar su Imamun Nawawi suke tattauna abin da ya shafi irin wannan, abin da ya fi shine wato dabbar da ta fi girma ta fi nama a nan an fi son ta, saboda abin da ake buƙata a ranar a yalwata mutane da nama, kamar yadda ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Bara bin Azib na wato a baffansa ko kawunsa da ya yanka kafin fitan idi, da annabin Allah ya ce ya je ya sake wannan yankan, bai yi ba. Ya ce ya yanka saboda ya san mutane suna sha'awar nama a wannan rana, shi yasa ya yi gaggawa yankansa saboda mutane su fara cin naman da ya fito daga gurinsa. To a nan akwai wanda suke ganin cewa wannan dabbobin wajen girmansu da wato ƙoshinsu ya fi lada.
Na'am.
Shi Imamu Malik yana ganin cewa abin da ya fi lada a nan shine wato rago ya fi, saboda annabin Allah sallallahu alaihi wa sallama duk lahiyan da ya yi da rago ya yi, ba a samu cewa ya yanka raƙumi ba. Hakan nan kuma abin da ake ganin cewa shine aka fanshi, wanda shine asalin wanda abin da ya sa sanadiyan ake wato wannan lahiya din, shine wato fansan da aka yi na annabi Ismail lokacin da babansa ya so ya yanka shi, wa fadainahu bi dhibhin azim, wanda ya zo a Musnad na Imam Ahmad, hadis Abdullah ibn Abbas, cewa wato abin da aka fanshe shi da shi rago aka fanshe shi da shi. Saboda haka kuma Allah ya ce bi dhibhin azim, wato abin yanka wanda yake da wato girma ko yake da wato abin nan matsayi.
Na'am.
Saboda haka suke ganin cewa wannan shi yafi.
Na'am.
To amma dai kamar yadda na faɗa, babban abin bukata shine ikhlasi a ciki.
Na'am.
Allah Ubangiji ta'ala ya samu dace.
Amin, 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 amin. Ita wannan bayar Allah ita ko malam shawara take nema, ta yi rubutu mai dan tsayi. Abinda rubutun ya kunsa shine ta ga wani tana son shi har ga Allah. Ta kuma kasa faɗa mai, sannan ta mai duk 'yan dubaru da zai gane ya kasa ganewa. A shari'ance idan ta tunkare shi ta faɗa mai ba ta yi laifi ba, ko kuma akwai shawarwari da malam zai iya bata?
To idan budurwa ce misali wadda bata riga ta abin nan ba, in kana akan tattauna akan budurci din, shin budurwa din a matsayin budurwa wanda bata taba yin aure ba, ko ana nufin budurwa wanda yake wato shekarunta wato ba su kai wanda ta mallaki hankalinta ba? To anan la shakka mace ta fito ta ce tana son miji ba laifi bane a shari'a.
Na'am.
Hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Sa'd bin Sa'idi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifansa.
Na'am.
Yake cewa wata mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ta bijirar da kanta tace tana son manzon Allah, ko yana da bukatan ya aure ta.
Na'am.
Annabin Allah ya kare mata kallo yace bai da bukata. Can da ta zauna, annabin Allah bai yanke komai ba, bai sake cewa komai ba.
Na'am.
Wani sahabi ya ce ba ka son ta, ina son ta. Almuhim wannan bijirar da kanta da ta yi, wannan ya gwada cewa ba laifi ba ne. Hakan nan hadisai da yawa, akwai hadisin Aisha game da matan da suke bijirar da kansu suna son manzon Allah. Hakan nan abin da ya shafi wato hadisin Anas bin Malik, duk wannan ya zo a ciki. So daga ba laifi ba ne idan tana so.
Na'am.
Sa'an nan a nan idan shi bai fahimta ba, za ta iya biyowa ta hanyar ko wani muharraminta a cewa wato ta faɗa masa cewa gashi tana da Wato abin nan tana son sa, wannan ba laifi ba ne.
Na'am.
So da ka tabi hanyoyin da wato suka dace, ta fito ta faɗa masa ma ba laifi ba ne. Idan dama ta ba da haka, babu wani fasadi ko abin da yake ya taka wato ka'idan shari'a, wannan babu laifi don ta fito ta faɗa masa kai tsaye cewa wato tana son sa.
Na'am. Na'am.
Wannan babu laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, Allah ya saka da alheri. A masu mai tambaya ta gaba cewa yake, assalamu alaikum malam, har yanzu dai akan batun layya da ake yi a babbar sallah. Akwai lokuta da ake yanka ma dabbobi ne kafin a yanka su na watanni ko shekaru, ko kuma duk abin da ya sauka mutum zai yi layya da shi?
La shakka akwai shekaru, kama abin da ya shafi wato a raguna ko kuma mu ce abin nan tinkiya, akuya, abin da aka fi so shine ya cika shekara guda.
Na'am. Na'am.
Sa'an abin da ya shafi saniya wato ta cika shekara 2, abin da ya shafi rakumi ta cika shekara 3 ta shiga ta 4.
Na'am.
Wannan su ne shekarun da ake buƙata, kuma ta kasance tana da lafiya, tana da nama, tana da wato kitse da ɓargo a jikinta, ba ramammiya ba, ba kuma tana fama da wani ciwo ko tana da targaɗe a tattare da ita ba.
Na'am.
To wa'annan sifofi ake bukatan wato game da abin da ake buƙata. A shi rago akwai abin da rungumin da ya zo cewa in ya wato abin da ya shafi raguna banda abin da ya shafi wato akuyoyi kenan.
Na'am. Na'am.
Idan aka samu wanda ya cika wata 6 ya ɗara, a wannan babu laifi, za a iya wato shi ma amfani da shi, za a iya yanka shi.
Na'am. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Malam, bari mu tsallaka jamhuriyar Nijar, garin Maradi. Malam Muhammad daga Maradi yake cewa assalamu alaikum, muna muku fatan alheri. Tambaya ta ita ce, menene hukuncin mutanen da suke yi wa mutum dariya idan ya wuce, sai su kalle shi sai su bushe da dariya?
To wannan bai dace ba. Daga cikin laduban da Suratul Hujurat take ɗauke da shi na hakki tsakanin mutane shine wato an hana mutum ya yi wa ɗan uwansa izgili. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun.
Na'am.
Wato ya ku da suka yi imani, kada sashin ku su yi izgili wa sashi.
Na'am.
Wanda kuke masa izgili watakila ya fi ku matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Saboda haka ɓangaren mata, kar mace ta yi izgili wa wata ‘yar uwarta mace. Da wannan la shakka a ɗabi'a ce ta munafukai, izgili da kuma dariya da zolaya, wannan a ɗabi'a ce ta munafiki. Da an san abin da suka yi da Allah ya saukar da abin nan lokacin da aka tanwala in sa'altum la yakuna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Saboda aka izgili la shakka wannan mummunan ɗabi'a ce wanda bai kamata ba.
Na'am.
Bal hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id, lokacin da annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa mutanen Ansar su daina zaman daba da suke yi a bakin titi, suka ce annabin Allah, wannan abu ne da ba za mu iya daina shi ba, zama ne da muke tattauna muke hirarrakin mu. Tun da annabin Allah ya ce to ba wai hanin zaman daban ne abin nan ba, amma ku kiyaye hakkin hanya, wato ku ba wa hanya hakkinta, ku rinsa idanunku.
Na'am.
Idan mutum ya wuce ku yi masa sallama, ko yi muku sallama ku mai da sallama, kada ku yi giba, kada ku yi mummunan maganganu. Idan ya tambaye ku hanya ku shiryar da shi hanya. Saboda haka kenan abin nan baya daga cikin ɗabi'u na gari ko kuma ɗabi'u na musulmi wato ya dinga izgili ga wani. Saboda haka bai kamata, wannan mummunan abu ne. Shi kuma da ake masa wannan kada ya ɗaga hankalinsa, su ne a cikin matsala, su suke cikin wato saba wa Allah.
Na'am.
Allah ta'ala shi ya sani, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da mana ci mana lokaci ya bari mu sa tambayar Malama Bintu inda lokaci mu amsa mata, in za ta yi tsayi kuma sai ta bi mu bashi. Take sha assalamu alaikum, dan Allah malam, me hukuncin wannan ruwa mai yauki da yake fitowa mace idan za ta aihu? Za ta iya yin sallah ko ba za ta yi sallah ba? Kusan idan naƙuda ta kama mace, akwai ruwa da yake zuwa musu mai yauƙi kafin aihuwa.
In za ta yi mene?
Tana tambayan yin sallah a cikin wannan ruwan.
Wallahu ta'ala alam, in dai ba jinin nakuda ba ne za ta wanke shi ta yi sallah.
Na'am.
Abinda ke hana sallah kawai shine A jinin nakuda ɗin idan ya zo. Amma wani mukaddimarsa idan dai bai tabbata jinin ba ne, ba jinin abin nan biki ba ne, wannan baya hana wata ibada.
Na'am. Allah ya saka da alheri. Duka duka ina ganin mala anan zamu ja birki, sai kuma in mu haɗu da kai a jibi ko gobe dai daidai lokacin da ya sauka insha Allah a cikin shirin. Allah ya saka da alheri.
To Madalla, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman da shi babban bakon namu na shiri Dr. Shaibu Abubakar Idris, da kuma Suhaib Abdulsalam da ke ɗaukan hoto, Walid Mahajub injiniyan mu na sauti, Ahmad Ishaq mai kula da ɗakin watsa shiri, Yahya Ahmad MBK ke da ke kula da na'urar CG da sadani da ku da sadani da malam. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, sai mai tsara Malam Sani Musa Magamata a Magawata. A madadin dukkanin wa'annan da na kira sunayensu da wanda ma ban kira ba, musamman Jamal Tom wanda ke bada umarni a cikin shirin, muke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.